Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda tashar mu ta yi shura wajen kawo muku rahotanni a faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda jirgin namu zai dira wato jamhuriyar Nijar, a inda za ku ji mu da cewa wato bayan korar sojojin Faransa daga jamhuriyar wato Nijar, Amurka ta ce bata samu takardar neman ficewar sojojinta a Nijar ba wato har yanzu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsab da jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Amurka ta ce bata samu takardar neman ficewar sojojinta a Nijar ba tukunna. Wani babban jami'in wato ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ya ce har yanzu gwamnatin ƙasar bata samu wata takarda ta musamman daga gwamnatin mulkin Nijar na neman ficewar dakarunta daga ƙasar ba. Yana mai cewa ta samu wato alamu daban-daban da ke nuna cewa ba a maraba da kasancewar ɗaruruwan sojojin Amurka a wato jamhuriyar Nijar. Celeste Walanda, mataimakin sakataren tsaro kan harkokin tsaro na ƙasa da ƙasa, ya shaida wa kwamitin kula da harkokin tsaro na Majalisar Dokokin ƙasar cewa kawo yanzu Majalisar Mulkin Sojin Nijar ba ta nemi sojojin Amurka da su fice daga ƙasar ba a hukumance. Amurka dai na da dakaru kusan 650 da kuma wasu ɗaruruwan da ke aikin wanzar da zaman lafiya har yanzu a Nijar, wadda a baya ta kasance cibiyar yaƙi da ta'addanci. Walanda ya ce Amurka na ci gaba da duba hanyoyin da za a bi wajen gudanar da ayyukan yaƙi da ƙungiyoyin masu tsatstsauran ra'ayi a yankin. A jamhuriyar Nijar, ma'aikatan Amurka sun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen amfani da jiragen yaƙi masu saukar angulu domin kawo ƙarshen ayyukan masu tayar da ƙayar baya, in ji mataimakin wato sakatariyar ko kuma in ji mataimakin sakatariyar yaɗa labaran Pentagon wato Sabrina Singh. Sauye-sauyen dangantakar tsakanin ƙasashen biyu ya sa wasu 'yan majalisar dokokin Amurka nuna shakku kan yadda Nijar za ta iya janyewa daga wani shirin ƙawancen aikin soji cikin ƙanƙanin lokaci. Shugaban rundunar sojin Amurka a Afirka wato Janar Michael Langley ya ce rashin fahimtar juna ya taka rawar gani sosai a Nijar da ma wato gwamnatoci da dama da ke yankin Sahel a shekarun baya-bayan nan. Langley ya ce ya nemi ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ba da ƙarin kayan aiki don daƙile tasirin ƙasar Rasha a wannan ƙasa da ma sauran ƙasashen yankin Sahel. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.